Kenan.
A ƙwarai, ai nakan shigo na Central Mosque wani lokaci nakan shigo in ji kana ɗan karatu ai.
Masha Allah. In an shigo ta rana sai mu gaisa don Allah.
Eh, insha Allah, in dai na samu lokaci, tunda na yawan shigowa nakan ɗan zo siyayya.
Allah ya bar zumunci, mun gode.
Amin ya shek, amin ya shek. Muna ganin juhudi, Allah ta'ala ya taimaka. Ina jin daɗin, duk da ni ɗan izala ne, amma ina jin daɗin wasu usulubi naka da kuma wasu
Dan izalan suna ko na ma'ana?
A duka.
To Allah ya sa a zama na ma'ana dai.
Duka gaba ɗaya, suna da ma'anan baki ɗaya duk mun haɗa. Eh, amma na ji shek ya ce suna, ban fahimci ɗan izala na suna ba ko ma'ana.
Ai duk wannan ƙungiyoyin duk sunaye ne, kawalib ne, ba su da wani ma'ana galiban. Kawalib ne kawai, suna ne. Inda mutum ya ɗauki ma'anansu to abin da ake so ne.
Yawwa, ma'ana ta abin da ya shafi kaga tunda an ce jama'atu.
Sunan izala ba izalatul biɗa wa iqamatus sunna ba.
Haka.
To mutum ya zama da gaske yana aiki cikin izalatul biɗa wa iqamatus sunna, ai abu mai kyau ne.
A ƙwarai da gaske, haka ne.
Amma yanzu duk sunaye ne kawai ake amfani da su.
Kaga idan ma'ana kaga idan ma'ana, na fahimce ka, idan ma'ana mutum ya ɗauka, to kaga kowa ma ya zama ɗan izala kenan. In dai kana
Mai ƙoƙari cikin tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To gaskiya ne, Allah ta'ala ya saka, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ina jin daɗin wasu abubuwa da kake, duk da kasantuwan kaga kana ɓangaren ɗariƙa ne, sai dai wasu guraren ne muke ganin cewa kawai dai akwai gyare-gyare. Allah dai ta'ala ya ba da.
Kamalu lillah.
Eh, yawa.
To kuma dole a sami saɓani.
Eh, gaskiya ne.
Haka tabi'ar rayuwa.
Wala yazaluna mukhtalifina, haka ne.
Na Allah ya ƙara
Bari in nazo din in To na gode, to na gode, Eh, to amin.
ai doctor zai tura insha Allah. jazakum. Allah ya bar zumunci, mun gode.
To yawwa.
Malam, na fito na inda lokaci a haɗu insha Allah.
To na gode, na gode, barakallahu fikum. Eh, barakallahu fikum, barakallahu fikum, yawwa. Wannan ita ce fatanin, wannan shine matsayata. Za a iya bin ɗan ɗariƙa sallah, amma ba za a bi boka sallah ba, kuma ba za a bi malamin tsubbu sallah ba, kuma ba za a bi wanda ya yarda da wahadatul wujudi sallah ba. Ma'ana yana magana dai a cikin yan ɗariƙun dai. Ma'ana za ka fiyo ɗan ɗariƙa sallah wanda mu muka san su tun iyaye da kakanni, kun fahimta? Domin ɗariƙar yanzu ba ta irin ta da ba ce. Kun kara karatun ai. Yawa, mu ɗariƙar da daga taron suna sai menene miya? Sai maulidi, yawa, sai maulidi, sai addu'an bakwai da 40. Wannan ita ce ɗariƙar da, ko ba haka ba ne? Fidda'u ko? Ita ce ɗariƙar da. Ba wani ɗan ɗariƙa da zaka ji ya ce shehu Allah ne. Ko shekarun baya babu ko? To su in dai wannan mai irin wannan aƙidar ɗariƙar ce ta da, ya halatta bi shi sallah. Amma yanzu to sai ka bincika. Ai ba buɗe ƙofar tambaya ba. Yanzu sai kawa. Ai kun gana muku tafsili. A farko na yi ijimali. Sai na ce ya halatta abu ɗan ɗariƙawa sallah. Sai na ce amma a ɗan ɗariƙar irin wa'inda ɗariƙar da muka sani na da, ba irin ta yanzu da ta zo da wasu abubuwa ba. Wanda ya ce kaza Allah ne, wanda ya ce kaza Allah ne, wanda ya ce kaza, wanda ya kaza. To yanzu sai ka tantance wasu irin 'yan ɗariƙa ne za ka bi sallah, saboda su ma sun kakasu. Eh? Ko ba haka ba? Limamin unguwanku ya ka yarda da shi, to gashi ne dai alhamdulillah wannan, to za ka yi bin sallah. Amma in akwai tuhuma, to je ka karanta Ishmawi. Me Ishmawi ya ce idan ka zo kana bin mutum sallah sai ta bayyana maka fasiki ne ko kahiri ne, take nan sallah ka ta lalace. Ishmawi ya ce take nan sallah ka tawa ta lalace. To kaga Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi an bai tambaya a cikin littafi Fatawar Sala a gaba da bin sallah, sai ce bai halatta ba kowa ke bi sallah ba. Sai aka ce me dalili? Sai ce kai kowa zaka ba ma ajiyan kuɗinka? Kun gane karatu? Kowa ne zaka ba wa ajiyan kuɗinka? Zai yi ka ba mu kowa ajiyan kuɗinka? Sai kawa, sai ka tantance mai amana da ba zai, wanda ba zai ci amanan ka ba, ka ba shi ajiya.
Sai ce ai sallah ta fi kuɗin naka. Ko? Tunda lamarin shiganka aljanna ne. Idan duk wanda ka bi shi sallah ya zama limamin ka, tamkar ka ba shi jagorancin shiga aljannan kare a hannunsa. In ta bayyana cewa yana da aƙidar kafirci ko kuma yana da wasu abubuwa da tuhuma ne, ko malamin tsubbu ne, kuma shi yake baku sallah, shi yake baku limancin juma'a, to ka tabbata sallolinka ta shekaru da yawa ba su. Don shi kanshi ba ma sallar tashi bare taka. Yanzu kaga sai a koma a nemo fatawar da za a maka game da rama sallah. Sai a nemo maka mai zafin ko mai sauƙin. Kun gane karatun? Yawa. Wannan kawai shine, wallahu alam. Amma dai na gaya muku halal ne ka bi dan dariƙa sallah. Amma banda dan shi'a. Kada ke zuba su da masallaci ma, bare ka je ka bi su. Ko suna da shi? Husainiya ce kawai. Eh, Husainiya ce kawai. Sabani izala da ɗariƙa ko wani abu saɓani ne da zai zama na dan duk wanda ka ce ba za ka bi shi sallah ba kenan baka yarda da musuluncin shi ba kenan ko? Haka ne? To in dai ka bi musun sallah shi ya nuna ka yarda da wa? Musuluncin sa. Shikenan kawai. Abin da za a gane kenan. To saɓani shine malamai suke ce ya halatta a bi irin sallah in har abin da suke a cikin sallar ba su zo da abin da ya saba wa addini ba ne a cikin sallar. Kila sai a wajen sallah ake zuwa da wabuwa. Ta wajen sallah sai ka ƙyale musu kayan su. Amma sallah daidai da yadda muke yi nan su ma haka suke yi. To me matsala? An fahimta? Me matsala? Sabanin ɗariƙa da izala ko da abin kamancin saɓani ne mai sauƙi a wajena. Amma kun zama zururar wutar jahilai ne. A masu rurar wutar wa jahilai ne. Amma malaman ba ku yanzu wannan rikicin da ya faru na Nijar, wai cikin malaman da suka je sulhu wani ɓangare ne babu? Na shi'a ne kadai babu. Duk da hatta ma na shi'an sun yi magana, Zakzaky ya magana game da shi ma tashin gudunmawa cewa bai kamata a kai hari Nijar ba. Amma dai kaga akwai yan dariƙa a ciki. Dan gidan Malam Dahiru Bauchi yana ciki. Kadiriya Sheikh Karibullah yana ciki. Izala Sheikh Balalos Kabiru Gombe suna ciki. Dan Allah ya zo nan bai baku sha'awa ba. Eh? Ya duka su yi bayani wanda dai kai kaji duka su yi jawabi. Karibullah yayi kawai dai wanda dai ya bayyana maka ne. Eh? Yanzu ɗazun nan, ɗazun ne koyaushe ne. Kwana 3 da ya wuce. Mun yi waya da Prof Makari. Kwana 2 ne ko 3? Jiya ne ma ko? Shekaran jiya ne ko? Shekaran jiya ne ko jiya? Prof Makari. To na je ba saki bidiyon ba da sai yau. Amma ni lokacin da nake waya, duk da abin da yasa nake magana saboda yadda wasu suka ɗauki abin da zafi. Duk da wasu sun fahimta. Ni ba ni na kira shi ba. Prof Makari wannan na Central Mosque. Ba ni na kira shi ba. Kuma ni ban taɓa neman ma nan ban cewa ba, a'a. Kawai abin da ya faru shine wani ɗan uwa daga cikin ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Dr. Musa Tambai, yana jihar Kano. To yana ji ina yawan masa raddi. Wata rana kawai sai kira na, ba mu taɓa haɗuwa ba, ni dai ni kaga ranar da muka ya zo waje na ɗan nan, ranar na fara ganin fuskansa. Amma mun daɗe muna waya. Sai kira na a waya sai ke cewa raddi da nake wa Prof Makari abokin shi ne shi. Shi kuma Dr. Musa Tambai ɗan izala ne. Amma kuma abokin wa? Prof Makari ne. Shi kuma Prof Makari wane ne? Ɗan ɗariƙa ne. Sai ce wasu raddar ya ce to yana da kyau wasu abubuwan a ɗan riƙa tattaunawa da juna. Kun fahimta? Sai ce zai haɗa ni da shi a waya. Sai ranan sai ya kira shi, sai shi Prof Makari ce baya gari yana Senegal, Morocco. Amma idan ya dawo Allah ya da sai mu zo mu gana. Na ce to ba matsala, ni ban da wata matsala ne. Ni in ka ji ina magana ba ruwana na batun a magana ce ta in ka saba wa addini in gaya maka. To sai ya ce in Allah ya da zai samu dama ya haɗa mu. To zuwan da zai ra shekaran jiya shine yana ƙoƙari ya zo wajena, sai ce yanzu haka ina wajen Prof Makari. To a daidai lokacin sai ya ce bari in ba ku gaisa. Kaga ba ta waya ta bace ba, kuma ni na kira shi ba dan ban da nan shi.
Sai miƙa wa Prof Makari, sai Prof Makari, sai muka yi waya, sai muka gaisa. Sai shi kuma wannan Malam Kabiru, ni ban ma san yana bidiyo ba. Shi kuma sai sa kyamarar sai yake ɗaukar bidiyo, tunda na sa handsfree, tunda gaisawa ake, ba magana ba ce ta wani sirri ko a'a, gaisuwa ne. To ni kuma na sa handsfree da nake ni galibi wani lokaci ina waya, inda ina keɓantaccen waje na kan sa handsfree ina wasu abubuwa, saboda ina jin ka ba sai na sa wayan a kunne ba ko wani abu makamanci, ko kuma riƙe wayan a hannuna haka. To shi kuma Malam Kabiru yana bidiyo. Ashe har mun gama wayan, bayan na gama wayan ne sai na ga, na ce bidiyo kai ne? Sai ce wallahi bidiyo ya, saboda tattauna ta burge shi. Dan muna magana ne game da izala. Na ce ni ka gani dan izala ne, nake ce mishi. Ya ce masha Allah. Ya ce su ɗan izala ta ma'ana ko ta suna? Shi Prof Makari ya faɗa haka. Sai na ce mishi duka, amma me kake nufi da ta ma'ana ko ta suna? Sai ce ma'ana ta izala ba shine kawar da biɗa da tabbatar da sunna ba? Sai na ce eh. Ya ce ita ce ta ma'ana. Ta suna kuma shine mutum kawai laƙaba ma kansa suna, amma bai damu da kawar da sunan, bai damu da kawar da biɗa ba, bai damu da tsayar da wa. Sai ce in ta ma'ana ce abu ne mai kyau. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce kenan kana nufin in ta ma'ana ce kowa ma ɗan izala ne gina? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to shi kenan. To shi wannan sai wannan ta burge shi, sai ya ɗauka. To kaga ai bai san an ɗauka ba. Sai na kira shi a waya. Da na ga shi wannan ya ɗauka, sai na kira shi a waya. Sai na ce mishi lokacin da muke waya nan da kai, akwai wanda ya ɗauki wannan waya, kuma ana jin sautinka, kuma ka faɗi wasu maganganu da yake gani ya burge shi. A saki wannan bidiyon ko a bari? Kaga amana ce, tunda bai san an yi ba. Amana ce, tunda magana ce ta amana ko? Duk da ai tattauna mai kyau ne, a iya saki ma ba da izininsa ba, amma ta ba da fa'ida. Amma tunda ne maganar sa ce, ɗazun nan sai na kira na ce a saki ko a bari? Sai ce a saki. An bayyana? Ya ce ai tana da fa'ida, a saki. Ya ce da Allah na samu lokaci in zo mu gaisa. To abin da nake so nuna muku a nan, muna da bambanci na aƙida, amma ba shi zai hana mai mu'amala ba ko mu girmama junanmu. Kaga shi a cikin ɗabi'arsu, kaga yana girmama tafiyar Ibn Taymiyyah da kuma fatawoyinsa da ra'ayoyinsa. Yayin da wasu ke zage Ibn Taymiyyah, wannan shi yake nuna yana yawan karanta littafai Ibn Taymiyyah. Yasa da a cikin malaman ɗariƙa ba wanda nake girmamawa ta fuskan karatu kamar mutane biyu, da Prof Makari da Shehu Sharu Sale. Za ka ji maganganu ta ilimi a bakinsu, kuma shi nuna suna karanta littafai Ibn Taymiyyah, dan sun wa Ibn Taymiyyah fahimtar da sauran malaman ɗariƙa ba su yi ba. Kuma shi ne abin da muke so, ku shiga littafan mu shiga naku, ku fito da namu mu fito da naku, sai a tantance gaskiya. To amma a nan abin da nake muku nufi a nan, abin da nake so in bayyana shine kar mu zamana cewa kawai idan aƙida ya bambanta mu ya zama dalili na cin mutuncin juna ko na abu. Wannan ba kuma shi zai hana a ci gaba da raddi ba fa. Kun fahimci abin? Ba shi zai hana a ci gaba da wa raddi ba. In dai to na malamin sunna ma dan uwana raddi, bare kuma wanda ba ma tafiyar mu ɗaya ba, ko ba a yi? To wasu sun ɗauka cewa wai tunda an yi waya wai an fahimci juna. A'a, ai fahimtar juna shine kawai kowa ya sauke son zuciyarsa, abu abu sunna. Kai ka aje ɗariƙar ka, nima in aje ƙungiyanci na, mu zo muwa mu riƙe sunna. Inda ɗariƙar ka ta sabawa sunna aje, inda izalanci na ya saba wa sunna in aje. Za a samu zama lafiya ko ba za su samu? To saboda haka wasu da suke ta tunani game da wannan wayan, ni alaƙa ta da shi kenan. Kuma ni mutum ne, bari ku je gaya muku ko mutum ne mu mu'amala wanda da za a samu, kun san galibi mu'amala daban, ilimi daban. Shi kun ga ɗan ɗariƙa ne, amma za ka bincika da yawa cikin malamanmu ko kuma ustazanmu, da wahala ka samu masu mu'amala irin nashi. Wannan ba ni nake faɗa ne kadai ba, hatta su malam Alƙasim suna faɗa, su malam Baban Gwala suna faɗa, manyan malamai suna faɗan mu'amalarsa. Yana da mu'amala, mutumin kirki ne. Sai dai kawai ni matsala kawai dai wasu abubuwa ne da yake da shi ta wasu ra'ayoyin ne ko nake gana akwai gyara. Ai kuma na gaya mishi, ai shi ya ji na ce akwai gyara, ai ban ɓoye mishi ba. Da na faɗa mishi sai ce alkamalu lillahi wahda. Shi ya yarda cewa yana da ajizanci, ai kamala ta Allah ne shi kadai. Ai kun ji yabar da yau ba Ibnu Taymiya kwanan nan. Cikin su yake wannan? Ya nuna shi yana karanta littafai Ibnu Taymiya, ya san wa Ibnu Taymiya rahmatullahi alaihi. Da sau haka duk inda gaskiya ya zo, kwanan nan malam Prof Ibrahim, Sheikh Prof Pantami ya yabi Dahiru Bauchi. Ba haka ba, jiya jiyan a karatun shi na Lahadin nan. Inda gaskiya zo ka faɗa, inda ake da saɓani ka faɗa, ba laifi ba ne, ba matsala ba ne, ba yaƙi ba ne.
Ba Musa ne da Fir'auna ba, ko ba haka ba? Da saboda haka ni wa'annan abubuwan da kuke gani yana faruwa, wannan ita ce dai matsayata game da matsalar Izala da dariƙa. Mu'amala ta hatta da wasu da kake gani, wasu 'yan ɗariƙun ko, wallahi ya fi kyau sama da wasu ma 'yan Izala 'yan uwana. Wasu na ce muku, ba duka ba. To haka mu'amala daban, sunna daban, ilimi kuma daban, aiki da karatun kuma wa daban. Haka muke roƙo Allah ya haɗa kanmu, Allah ya haɗa kanmu. Soye-soyen zuciya duk masu kawo mana fitina da abin da zai ci gaba da raba kan musulmi, Allah ka mana magani.